Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga Najeriya zuwa batutuwan da ke faruwa a wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Inda a ƙasar Najeriya za ku ji cewa wato babban ɗan ta'addan nan, wato Bello Turji, ya ƙara kafa wato wasu sansani da kuma wasu ƙungiyoyi a wasu jihohin, musamman a wannan lokaci a jihar Sokoto. Wanda babu shakka wannan ɗan ta'adda yana neman wato gagara domin irin abubuwan da yake aikatawa, wanda wato gwamnati ya kamata ta miƙe tsaye ganin wato ta tabbatar da ingantaccen tsaro a kafatanin ƙasar. Wanda yanzu haka a jihar ta Sokoto wato ake ta wato satar mutane don karɓar kuɗin fansa. Wanda mai sauraro, sai ka biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji cikakkun rahoto akan wannan batu. Shugaba Zelensky, wato shugaban ƙasar Ukraine kenan, ya tabbatar da cewa a wannan lokaci za a tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wato rikicin da yake tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine. Sai dai a wannan lokaci wato ƙasashen Turai sun nuna wato goyon bayan su ga Zelensky, wanda suke goyon bayan wato ƙasar ta Ukraine, domin babu shakka ganin wato an ƙwato mata 'yancinta wanda wato Rasha ta mamaye wasu yankunan na wato ƙasar ta Ukraine. Wanda babu shakka mai sauraro, da cikin wannan labarai namu irin za ku ji yadda wato wayannan ƙasashe na Turai dalilin da ya sa wato suka goyi bayan wato shugaba Zelensky, ba su goyi wato bayan Putin ba, wato shugaban ƙasar Rasha. Wanda da a cikin labaran namu dai za mu je ma jamhuriyar Nijar akan irin abubuwan da ke faruwa. Daga nan kuma za mu tafi wato Burkina Faso da kuma wato ƙasar Mali, akan batun wato ƙungiyar AES wadda ta haɗa wayannan ƙasashe guda uku na Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kuma wannan ƙungiya sun kafa ta ne a lokacin da suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arziki ta ECOWAS, duba da irin takunkuman da wato aka ƙaƙaba masu a lokacin da suka yi juyin mulki. Musamman irin takunkumin da aka ƙaƙaba wa Nijar yana daga cikin abin da ya cire wayannan ƙasashe daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ta Afirka, wato ECOWAS. Wanda dai kawo har yanzu wato ƙungiyar ECOWAS na yi wa wayannan ƙasashe tayi na dawowa ƙungiyar, amma sai dai wato ƙasashen sun tabbatar da cewa ba za su dawo wannan ƙungiya ba. Musamman irin takunkumin da aka ƙaƙaba wa Nijar ɗin, wanda ya fi na kowace ƙasa da ta juyin mulki. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na daren yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda dai idan muka ƙara dawowa batu akan wato taɓarɓarewar tsaron da ke ci gaba da wakana a ƙasar ta Najeriya. Duk da wato gwamnatin wato ƙasar ta wato Bola Ahmed Tinubu, kuma wato gwamnatin jam'iyyar APC wadda yanzu haka ita ce ke mulki a ƙasar ta Najeriya, na ci gaba da son suka game da 'yan ƙasa wanda ke yi mata da kuma jam'iyyun adawa irin PDP, NNPP, Labour da kuma sauransu. Wanda wayannan jam'iyyu suna wasu habaici ne da kuma wato martani da nuna yatsa ba don komai ba, sai illa wato wayannan jam'iyyu na ganin cewa jam'iyya mai mulki ta kasa wajen wato tabbatar da tsaro a kafatanin ƙasar, musamman a jihohi, yadda wato 'yan bindiga ke kai munanan hare-hare don karɓar kuɗin fansa. Wanda kuma wannan kuɗin fansa akan baka biya ba, babu shakka akan iya wato kashe ka Ko kuma wato a ƙi sakin ka kimanin shekaru da dama, wanda kuma duk wannan taɓarɓarewar tsaro ke sa wato ma ake yi wa mata wato fyaɗe wato da kuma wato mu'amala da matan aure. Duka irin wayannan abubuwa wanda ake sato wato matan aure da kuma wato 'yan mata da kuma samari da yara. Wanda a da wato talaka ake ɗauka domin neman kuɗin fansa, amma kawo yanzu ana ɗaukan wato mai kuɗi ne da kuma wato mai muƙami. Wanda hakan na ƙara tabbatar da cewa ƙasar Najeriya tana buƙatar ingantaccen tsaro da kuma wato jajircewa na gwamnati, wanda gwamnati dole sai ta tashi tsaye ganin wato an tabbatar da kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar. To masu sauraro, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa kan tsaro a ƙasar ta Najeriya? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.